Harin da 'yan bindiga suka kai a kwanakin baya a jami'ar tarayya da ke nan Gusau, inda suka yi awon gaba da wasu daga cikin ɗaliban makarantar mata, ya dai faru ne lokacin da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal baya nan, yana ƙasar Amurka don gudanar da wata ziyarar aiki. Gwamnan, wanda ya dawo gida ba da jimawa ba, ya dai gaggauta kai ziyarar jaje a harabar jami'ar. Gwamna Lawal ya gana da mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Ma'azu Gusau, inda ya jaddada aniyar gwamnati na ci gaba da yin iyayenta don kare rayuka da dukiyoyin al'ummar wannan jiha da kuma tabbatar da ganin an gaggauta kuɓutar da sauran waɗanda yanzu haka ke hannun maharan.
Kamar yadda aka sani, 'yan kwanakin nan da suka wuce mun samu wannan iftila'i inda aka zo aka ɗauki yaran wannan makaranta. A lokacin bana nan, ina America, amma da na dawo na zo da kaina cikin makarantar don in samu kyakkyawan bayani ga irin abubuwan da suka faru da kuma wani irin mataki ne muke ɗauka mu tabbatar da cewa mun kare rayukan al'umma a wannan jiha tamu, insha Allah.
Wani sako gare ka ga iyayen yaran da wa'annan ibtila'i ya faru gare su?
Ina kira ga iyaye su ƙara haƙuri. Gwamnati tana nan tana bakin ƙoƙari ta tabbatar da cewa an ƙwato wa'annan yara da aka ɗauka, insha Allah.
Gwamna Lawal, wanda ke tare da rakiyar mataimakinsa da shugaban majalisar dokoki ta jiha da sauran wasu manyan muƙarraban gwamnatinsa, ya kuma yi jawabi ga wasu dandason ɗaliban jami'ar, inda ya jaddada musu aniyar gwamnati na ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai na samar da isasshen tsaro a jami'ar da ma wajenta.
Tattauna da kuma jami'an tsaro kan irin matakan da ya kamata a ɗauka a tabbatar da cewa an kare rayukanku da ikon Allah.
Tun farko dai sai da gwamna Dauda Lawal ya jagoranci taron majalisar tsaro ta jihar Zamfara a fadar gwamnatin jiha, wanda aka kwashe sa'o'i ana gudanarwa. Jamilu Ibrahim Gusau.